Shaidun gani da ido sun ce gobarar ta fara ne da tsakar dare, inda wutar ta bazu cikin sauri ta cinye shaguna da dama ɗauke da kayayyaki na miliyoyin nairori. 'Yan kasuwa sun bayyana cewa ba su samu damar kwashe kayayyakinsu ba saboda rashin samun ɗauki daga hukumomin kashe gobara, inda duk ƙoƙarin da masu taimakon agaji suka yi ba su iya shawo kan gobarar ba. Honorable Abdullahi Laja shine wanda wannan gobara ta fi wa barna a wannan kasuwa.
Gaskiya ba a san iya tun da abu ne kawai mai yawa. A duba da daga nan in zaka lissafa shago kam ai suna da yawa kawai. Gaskiya a wannan kayan na wani asara fita miliyan 500. Kayan da a nan in har za a sai da shi, to gaskiya zai kai miliyan 500. To gaskiya dai ina roƙon gwamnati da ta taimake ni domin na yi asara ta gaskiya.
Hukumomi dai a jihar Gombe sun ce za su gudanar da bincike kan musabbabin wannan gobara tare da duba yiwuwar tallafawa waɗanda abin ya shafa. Barista Sani AA Haruna shine shugaban ƙaramar hukumar Gombe kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomin jihar, wanda ya je da kansa inda ibtila'in gobarar ya faru domin tantance abin da ya faru da ma sanin irin matakan da hukumomi za su ɗauka.
Muna amfani da wannan dama muna jajanta waɗanda wannan ibtila'i ya same su. Mu a matakin gwamnati mun yi iyakacin ƙoƙarinmu don saka jami'an tsaro ya kasance ba a samu sace-sace na waɗannan kayayyaki ba bayan wannan ibtila'i. Sannan kuma a matakin gwamnati, insha Allahu, za mu yi duk mai wuya don mu tallafi waɗannan mutane domin su sake dawa kan waɗannan harkoki.
Yawaitar samun gobara a kasuwanni dai a irin wannan lokaci ya zama abin damuwa, ganin yadda aka kasa magance abubuwan da suke haddasa ta, wanda suka hada da barin wutar lantarki a kunne da rashin kashe wutar girki da ma wutar jin ɗumi da masu gadi ke kunnawa. A cewar wasu 'yan kasuwa kamar Alhaji Adamu Adamu Mai Dala, za a iya magance wannan matsalar ne kawai in gwamnati da 'yan kasuwa sun haɗa kai sun yi abin da ya kamata.
A hana kwana a kasuwa in ba waɗanda suke gadi a kasuwa ba. Sannan wutar lantarki, a tabbatar ba wanda yake amfani da wutar bayan an tashi kasuwa. A saka waɗanda za su dinga monitoring, suna yawo su duba in akwai wani kuskure da wani ko wani abun nan, a gyara shi. Sannan kuma gwamnati ta shigo ciki ta buɗe layuka ko ina inda aka tare hanya a buɗe shi a kowace kasuwa.
Shi kuma Malam Ardo Cindo Abubakar, mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, na ba da irin tasu shawarar kan yadda za a magance matsalar.
Dole sai an yi ta wayar da kan 'yan kasuwa akan cewa duk lokacin da aka tashi daga kasuwa, a tabbatar an kashe duk abin da ya shafi na'urar wuta, a dakatar da duk wata mai dafa abinci a cikin kasuwa. Masu gadi masu kwana a cikin kasuwanni, a hana su fura wuta a cikin kasuwa. Gwamnatoci, duk irin wannan wajejen irin su kasuwa, a tanar da motocin 'yan kwana-kwana a wannan wajejen.
An yi zargin cewa hukumomin kashe gobara sun ja kafa kafin su je wajen kashe gobarar saboda sun yi kukan rashin kayan aiki, abin da yasa ake ganin shine musabbabin kasa shawo kan gobarar har ta yi barna. Sai dai jami'an kashe gobara sun ce ba haka abin yake ba, ko da suka isa wurin ba su iya yin komai ba saboda sun ce akwai wahalar shiga cikin kasuwar da cunkoson shaguna shine ya hana shawo kan wutar cikin gaggawa. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.